Yauwa, Allah ya haɗa ni da kai, ba mai raba ni da kai sai Allah.
Hajiya, me ya faru?
Wannan da kake ganin sa, kuɗi na na tattara na bashi, zai yi min biza zuwa umara, yana ta min yawo da hankali.
Cika shi hajiya, laifin ku ne. Wallahi wannan dai ko haya yake da mota, wallahi ba zan hau motar wannan ya tuka ni, saboda ai ba a nutse yake ba.
To ai lumbu lumbu ne, bai nuna min wannan irin abun ba.
Wannan yake ce?
Ya ta ce ga ta nan.
Ku to, ku to mu je.
Yauwa, ga bakin nan.
Ok, su ne wannan? Ba matsala, ku shigo.
Gobe ne tafiyar taku insha Allah. Za mu tura da mota ta je ta ɗauko ku a location ɗin inda kuke ta kai ku airport insha Allah. Mun gode.
Hajiya, bakin ciki ya ƙare. Wannan kamfanin da kike ganin sa, Doha Travel and Tours, ciki lafiya baka lafiya. Za su yi miki biza ta zuwa umara, ta zuwa aikin haji, ta Qatar domin shaƙatawa. Sannan ina magana idan kuka tafi aikin haji ko aikin umara, a je a zube ku a bakin hotel ku ta jiran wanda zai zo, ejan ya zo ya baku masauki ku je ku kwanta. To wannan kamfanin shi masaukin shine yake jiran ka ka je. Suna da motar da za a ɗauke ka daga inda kake a kai ka iyakon. Duk faɗin duniyar nan da kika sani, ƙasar da kika sani, suna yin bizar ta.
Yanzu kan muka yi dace.
Private jet charter sai a Doha, Doha gida gida. Kamfanin da biyan buƙata a take yanke. Doha Travel and Tours gida.
Doha Travel and Tours.
Doha Travel and Tours.
Adireshin mu muna nan a cikin garin Abuja.
Suite L5, First Floor, Alibro Atelier Mall, Utako District, Abuja.
Ga nambobin wayanmu nan kamar haka.
Ai tafiya da alkhairi ya fi armashi.
A Malama Habiba, wato na zo ne saboda haƙƙin maƙwabtaka. Na ga ya kamata kin yi wani abin da bai dace ba a mahangar shari'ar musulunci. Na ce bara na zo har gida na nasihantar da ke, wataƙila ni da ke ko za mu samu shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala.
Malamin mata yana da illa.
Malami ba, wato abin da ke faruwa har kullum wanda ya ga mummunan abu yana gyarawa ne da bakinsa ko da hannunsa ko kuma ya kyamaci abin a cikin zuciyarsa idan ba zai iya ba. Kuma kakarki Hajiya Gude, Fulani irin kyau, wanda kika gaje ta da wannan zungureren hancin, wallahi al'azimu kyanta ya taimaka ne wajen ɗabbaka shari'ar musulunci. Ba abubuwa da kike ba irin wannan. Wato abin da ya faru dai kan na jaki da nisa. Ganin idona kuma an gaya mu. Tinkis tinkis takanis ta Kano rannan na ga kin wuce ina tsangaya ƙarƙashin turmin dakan talawa allo muna darasu da yara. Kika je gidan malamin mata. Dan Allah, malamin mata me zai miki? Idan ka yarda da Allah, wahala ta ƙare. Yarda da Allah maganin wayyo Allah. Idan haka ki yarda da Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ki riƙo da ainihin igiyar Allah da ƙarfi. Wallahi kar ku rarraba. Idan kika tsaya kina ganin wani zai miki, yau ina manyan gumaka da aka yi a Ka'aba, su Lata da Uzza da su Manata Salisatul Uhra da su Hubal, ai ba su wadatar da kowa komai ba. Don haka malamin mata la yusmin wa la yughni min ju'in, ba zai ainihin sanya ki ki samu kitse ba, ana ki samu maiƙo ko romo ba, kuma ba zai ainihin wadatar da ke daga yunwar da kike nema ba. Don haka ki tsaya wa Allah subhanahu wata'ala ƙigara wandara gagara ƙwaljal tilo gwani na Muhammadun Rasulillahi, Allah kenan. Don haka da wannan zungureren hancin da kyan nan naki, da Allah ki taimaka wa addinin Allah. Malamin mata ba na son na ga kina zuwa gurinsa. Wannan shine abin da ya kawo ni, Hajiya Habiba.
To, malam, na ji na gode. Amma ina son tambaye ka, wa ya gaya maka? Yanzu shi kenan dama abin da ake faɗa kenan, an daina kiwon dabba, yanzu mutum ake kiwo, shine wannan. To wai in tambaye ka, ina ruwana da kai? Me hadina da kai? Eh? Me hadina da kai? Kai ni ba bari ka ji in gaya maka. Ni ka gani akan neman duniya ba wanda ya isa ya tunkare ne ce zai gaya min magana. Eh? Ina ganin ka ne kana gani na. Me hadina da kai malam? Kai shikenan kana malami shine zaka zo ka tinkare ni ka ce zaka min wazi? To bana son wazinka. Ka riƙe wazinka. Kai wazinka wani wuri. Gidan da ake ce ina zuwa gidan malamin mata ne ko malamin wa, na je. Zuwan kaina ne, ba wanda ya isa ya hana ni.
Duniya nake nema, kuma ba wanda ya isa ya hana ni neman duniya. Kai, kaga, ka tafi ka bar mun ƙofar gidan nan. In ba haka ba, na rantse da Allah sai na shuka ma rashin mutuncin da ba za ka taba daukawa ba. Kuma wallahi in na kulla ma wani sharrin ba za ka taɓa fita ba. Kana ji na? Ba abin da ya dame ka da ni, ina magana kana zuba min ido, ka tafi ka bar mun ƙofar gida.
To Habiba, zan barki dan Allah saboda sharrin ku, innahu min kaidukunna inna kaidukunna azim, inji Allah.
Ai shi ya sa ma na yi ma wa'azi na ce maka akan cewa ka tafi ka bar mun ƙofar gidan don wallahi in na maka ihu sai ka gudu da kafanka.
Amma ki sani cewa Morewa rayuwa addini, Habiba. Sannan kuma morewa kowace irin soyayya ce shine a yi aure. Daradaran idanuwan nan da zungureren hancin nan, ki dage ki kai shi gidan miji.
Wadda jama'a ku zo!
Ba sai kin kira ku, ai mutane sun san ni liman ne rati.
To ka tafi, ka tafi, Ka tafi.
Allah ya tsare. Ga kyau har kyau, amma hanci zai tafi jahannama.
Kawai. Akwai wanda ya isa ya zo ya ce zai yi min wa'azi? Kai ka ajiye ni? Gidan haya nake, ba kai kake biya min kuɗin hayan ba. Yawwa, ni nake biyan kuɗin haya na. Kuma ka isa ka zo ka tare ni a cikin gida? Sannu, in kana sa mutane aljanna ba sai ka daina sa su ba, in kai ne mai sawa aljannan, kai baka isa ba wallahi. Kai ka isa, sai in shiga aljannan ma kana nan, kai mai zuwa kai min wa'azi.
Malam, gashi nan. Na kawo rigar yadda ka buƙata.
Yawwa, kai, amma ke kina da ƙoƙari gaskiya, kin matsa ki samu haihuwan nan.
A'a. Malam, rigarsa ai daman ba za ta yi wahala ba, ai biyan buƙata ya fi dogon buri, malam.
To kuma sanda kika ɗauko bai sani ba?
Baya nan ma na ɗauko. Baya nan.
To kuma yanzu da kika yi magana, kin san kwana zaki ai ko?
Eh, haka ne fa, na gaya mai, na ce mai zan je in duba babanmu, to sai an jima kaɗan. Sai in kira shi in ce jikin ya tsanani, a nan zan kwana.
To shi kenan, ba komai. Ai za a yi nasara.
Allah ya sa.
Ai ana kanta. To amma dai suna da sharaɗi, su aljanun nan ba sa son surutu.
A ni na sani. Ni na sani.
Ba sa son Duk yadda kike da mutum kake gaya masa.
Insha Allah.
Ba sa son gulma.
Ai harkar sirri sai sirri.
Wallahi kina da ƙoƙari. Kai, amma ba fa za a gama komai yanzu insha Allah.
Malam, salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sannu, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Malam, Allah ya yi zuwa na.
Yau muka yi da ke?
To ai dama malam ni baka bani date ba.
Na?
Eh, baka ban date ba.
Ga.
Eh. Cewa kai in komai ya zama normal na taho, shine yau kuma na ga I am okay, shi nace to bari na zo.
Allah sarki. Ke ma kwanan zaki?
Eh, kamar yaya? Aikin gunki ta ko?
A'a, ya haƙuri malam.
Na ce gunki ta zo?
Ya haƙuri.
Kike tambayar ta ban ce ki mun magana ba. Ke da kike tambayar ta, ke kika aiko ta zo?
Ya haƙuri malam.
Aikin ku ɗaya? A banza kun ɓata musu rai ma aljanin. Duk gaba ɗaya sun ce ba wanda za a yi wa aikin yau. Sai dai ku zo ɗaya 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 bayan ɗaya.
Na shiga uku. Malam, ka yi mana haka?
Eh mana.
To malam, rigar mijin nawa barin ta zan
Ke dan iyayen ki kai ko ke yar iska ce ne ko ne? Wace iri ce ke ne me me abin nan?
Ya haƙuri malam.
Ke kuma magana me kike ba na gaya muku ba?
Malam, yanzu magana aiki na da kace na dawo zaka zo kai min aikin maganan Abuja nan fa.
Ake shi yasa kika ki albarka. Duk wacce take son mata aiki, wallahi tallahi in dai kuna da surutun bala'i, wallahi tallahi zan ki sauraron ku. Wace magana ce wannan? Kuma dole sai kun yi gulma. Ke kina tambayar ta, ke kuma sirrinmu da muke da ke kina gaya mata. Ku za ku yi aikin kowaye. Wace ba wani bala'i ne wannan ne? Aikin ku ke kina da surutun bala'i. Shi yasa ba za ki yi nasara ba. Abin da ya kawo ki daban, abin da ya kawo ta daban. Kowa so yake sai kun yi haɗa kun yi gwaran zance.
Yanzu malam, duk tulin kuɗin da na baka ka buɗe bakinka ka ce ba zan nasara ba, to a ban kuɗi na an ba zan nasara ba. Kai da bakinka ka dinga lalata min aiki.
Ni na ci kuɗin? Ni na ci kuɗin, ba aljanu ne suka ci ba. Tunda ke haka za ki surutun bala'i.
To na daina, na ni daga yanzu ma in zan zo ma ai na liƙe bakina daga alaba mu alkhairi.
To ku je ɗaya bayan ɗaya ku je. Tafi da rigar, jiki. Ga ki bi ta ke ma. In ba za ku zo ɗaya bayan ɗaya ba ku ba aikin. Ko akwai wacce na gayyata, ke ma tashi ki bi ta. Ba kin san hanya Abuja ba, ki je ki kai kanki. Tashi ku tafi ɗaya bayan ɗaya ku je. Aiki ba zai yiwu ba yau. Ba zan ba. Idan ban ɗuɗɗura ku ki tashi ku fita ke. Ha. Tunda ku ba kwa gajiya.
Malam, yaushe?
Ban sani ba.
Ku ba kwa gaji yanzu da ta aka ki zauna a tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki aure dan rayi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akan magi sai ki zazzagi uban mijinki, akan gishiri ko wata sai ta ƙi yin girki, jarababbu kawai. Wallahi wata akan magi sai ta tsine wa mijinta, amma gashi nan a banza akan yawo, yawon Abuja, yawon Wari, yawon Asaba, duk gashi nan jikin ku duk ya canza. Kun yi kikikikikin jiki. Kowane gardi ya zo ko gajiya ba kwa yi, ku yaɓu wancan, ku yaɓu wannan, ku ɗauki nauyin wancan, ku ɗauki nauyin wannan. Wallahi sai kun je kun ɗauki, wallahi wallahi wanda zai je ɗan iska kawai. Hajiya, Magana ce ta ake kaya masu inganci.
Na'am.
MSI Global Ventures.
A'a, ba haka ake cewa, Ventures ake cewa.
To, a bar shi a naki ɗin.
Eh.
To nan shine ƙara magana. A nan jihar Kano dai, titin Gadon Kaya ba su da na biyu. Sai ma mun shiga kin gani. Hajiya, wannan kamfanin da kike ganin sa.
Na'am.
MSI.
Haka ne.
Ba su da na biyu.
Gaskiya.
Kuma wannan kayan da kike ganin su rankata ki ga komai a nan ba. Kaya suna sito. Kuma magana ce ake ko ɗaya ko biyu ko ƙwaya 1000 kake so. A shirye ki suke da su baka kayan su. Magana ce ake yi ta me farashi. Farashin su kuma yafi na kowa. In kina so ki tabbatar da wannan, ki fara zuwa kasuwa ki tabbatar da farashin su, sai ki zo ki ji nan. Kuma a daɗe ana yi sai gaskiya. Ba za ki gane bambancin kwalitin kayan su ba da kuma farashin sai kin je kasuwa kin taya, kin zo nan kuma kin ga sauƙin na nan, sannan ki gane bambancin aya da tsakuwa.
Gaskiya kuwa.
Ai nan hajiya ba ku ga komai ba, kaya suna sito.
Ikon Allah.
Haba.
MSI Global Ventures Gadon Kaya.
Muna nan a jihar Kano.
Kan titin Aminu Kano Way.
Daura da masallacin Malam Jafar.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.